Harafin ta, wadda shi ma yana da irin waɗannan ɓangarorin. Za ka ɗauki ɓangarori guda biyu na va ko sad da muka yi magana a kansu, kaga kamar haka, to sai ka ƙara masa alifun a kansa kamar yadda za ka gani. In ka ɗauki ɓangare na farko kamar haka, sannan kuma sai ɓangare na biyu, to sai ka ɗauko alif kawai sai ka ɗora masa a kansa amma. To kaga wannan shine zai baka harafin ta ko kuma va. Sai kuma yadda ake rubuta ta a farkon kalma, za ka yi haka, sannan sai ka sa misalin alif, sannan sai ka zo ka ɗora masa nasa alif ɗin. Wannan a farkon kalman kenan. Duk yadda ka lura, duk yadda ka yi shi daidai bisa ƙa'ida, za ka ga cewa ya fi kyau. Sai kuma mu rubuta shi a tsakiyan kalma. Misali yanzu mu sa shi a tsakiyan kalman battikh. Za ka rubuta ba, sai ka rubuta ta ɗinka, alif ɗin nan za ka ɗora masa, sannan kuma sai ya kamar haka, sai ka rubuta kha kamar yadda mun riga mun ga yadda ake rubutawa. Wannan shine battikh, bi ma'ana kankana kenan misali. To sai kuma a ƙarshen kalma yadda za ka rubuta shi, kamar misali yanzu za ka rubuta kalman khayt, yanzu kaga kha sai ya sai kuma ta, wadda shine muhallin maganan mu. Gashi kamar yadda kake gani, khayt bi ma'ana zare kenan. To kaga wannan in ka lura da shi da kyau zaka ga mun kammala da ta kenan. Sai kuma harafin mu na gaba, muna da harafin ain, wadda shi ma yana da ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko haka, lura da kyau, za ka jawo shi na farko, sai na biyu haka, aha, sai na uku kuma shine wadda za ka sauko da shi, ka gani? Aha, wannan shine ain. Mu maimaita ka gani: ɓangare na farko, ɓangare na biyu, ɓangare na uku. Ka gani? Yana da sauƙi sosai. Wannan shi kaɗansa kenan a farkon kalma, ain ko ghain. Sai kuma ainun a farkon kalma, misali ka gani, a ka sa alif, sai kuma ka rubuta da, misali a da, ya dawo kenan. Wannan a farkon kalma kenan. Sai kuma a tsakiyan kalma za ka rubuta shi misali haka za ka gani, yauwa, sai dalun, ba'ada kenan, wannan baya. Lura da kyau, zan maimaita, ka gani, ka gani, wannan a tsakiyan kalma kenan. Sai kuma mu sa shi a ƙarshen kalma, ka gani, za ka rubuta ha ko ha misali, sai ka zo ka rubuta ain, ka gani, haka za ka rubuta a ƙarshen kalma kenan. To yanzu lura da kyau, bari in haɗe su duka. A farkon kalma, ka gani, a tsakiyan kalma kuma, sai a ƙarshen kalma za ka sauko da shi. Ain, ain, ain. In kuma za ka mai da shi ghain, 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 ka gani, jayyid. Harafinmu na gaba shine harafin fa. Ka lura da kyau saboda mutane da yawa suna kuskurewa, ba sa iya bambance tsakanin fa'un da ƙafun. Kowanne kuma yana da bambanci tsakaninsu. Don haka ka lura da kyau yadda ake rubuta fa. Ka gani, za ka fara shi haka, sai ka sauko da shi, sannan ka bi layi, sai kuma ka yi sama da shi. Kaga bai sauka ƙasan layi ba, za ka ga yadda yake gashi nan. Sannan kuma in za ka sake rubutawa, za ka ga haka, za ka sauko da shi kan layi, ka yi ɗigo. Yanzu mu sa ta a tsakiyan kalma, za ka rubuta, kaga, aha, a tsakiyan kalma kenan. Sai kuma a ƙarshen kalma, kaga za ka rubuta misalin ha ko ha, sai ka rubuta fa ɗinka. Ka ganta tana kan layi, bata sauka ba. Sai kuma harafin ƙaf, ka lura da kyau. A farko ka gani kamar fa, sai kuma za ka sauko da ita ƙasa. Wannan shine bambancin tsakaninta da fa. Ta ƙasanta in ka lura tana kama da sad, ta ƙarshen kenan. Sai kuma ka yi mata ɗigonta. Wannan ƙaf kenan. In ka lura tana kama da harafin fa a farko da kuma tsakiya, amma tana da bambanci a ƙarshe, ita ce take kama da harafin sad. Wannan ita kaɗai kenan. To mu sa ta a farkon kalma kuma. Misali mu rubuta kalmar ƙada. Za ka ga haka, ƙa, sai alif ɗinka, sai kuma da. Wannan ya bi ma'ana ya jagoranta kenan. Yanzu kuma mu sa ta tsakiyan kalma. Misali mu rubuta faƙir. Za ka rubuta fa ɗinka haka, fa, sai kuma ƙa, ka gani, sai kuma ya, sai ra da za ka jawo shi. Faƙir, za ka yi ɗigo, ya ma haka, faƙir, matalauci kenan. Sai kuma mu sa ta ƙarshen kalma, za ka ga haka, ha ko ha, sai kuma ka sa ƙaf. Mu bambance tsakaninta da fa.
Haka yanzu mu ɗauki takarda da biro ko da pencil, zai fi kyau da fensiri, mu yi ta maimaitawa har zuwa lokacin da zai zama kayi fefa uku huɗu, za ka ga canji da kanka ba tare da wani ya gane maka ba.